Assalamu alaikum masu sauraron mu.
Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kai abin da ya faɗa gaskiya ne ko da akwai abin da ya ƙara ko ya rage? A'a, ba abin da ya rage ko ya ƙara, iya gaskiyarsa ya faɗa. Ayub ya ba shi amsa. A razana wannan dakaran ya sake buɗe idanunsa dalilin jin muryar da bai zato ko tsammani ba. Ƙara firgita ya yi sakamakon cin karo da fuskar waɗanda bai yi zato da tsammani ba. Da gudu ɗayan ya koma don ya sanar da shugabansa abin da ya faru. Shi kuma ɗayan ya zube gwiwowinsa a ƙasa yana mai cewa, ku gafarce ni. Wallahi ban gane ku ɗin ko su waye ba, gaba ɗaya kun canza. Kun fita a cikin siffa da kuma hayyacinku. Hakan ya sa ko kusa ko da wasa ban gane ku ba. Tashi ka yi tafiyarka domin mu ma mun san ba ka gane mu ba tun da farko. Hamid ya ce da shi yana mai miƙar da shi tsaye. Ba tare da ya ja wani lokaci ba sai ga shugaban dakarun na bakin kogin sun taho tare da wannan dakaren da ya je ya sanar da shi abin da ke faruwa. Har ƙasa Dakare Isa ya zube yana mai cewa, ka gafarce ni ya shugabana. Ban san kuna cikin wannan tasha tamu ba. Yanzu labarin haka ya riske ni. A gafarce ni domin ban yi zato da tsammanin ku a nan ba. Ba ni da labarin kun tsira, da da kaina zan zo nan in riƙa tsimayen ku daga safe har rana. Tashi tsaye Dakare Isa, kar ka wani damu, mu ma yanzu jirgin mu ya tsaya. To godiya nake. Yanzu ko akwai abin da kuke buƙata yanzu in sa a kawo muku kafin mu wuce da ku can fada? Jamal ne ya ba shi amsa da cewa, ba abin da muke buƙata, mun fi so mu ga mun isa can fada domin muna tare da marasa lafiya da masu fama da jinya, sai dai ko wannan mutumin da ya kawo mu mu biya shi haƙƙinsa ba, ya ɗauko mu a kwale-kwalensa na tsawon mako 3. In ka tashi samo abin hawa ka taho da nashi, don da buƙatar a ce masarauta ce za ta biya shi, ba mu ba, domin ya taka muhimmiyar rawa a zuwan mu nan. Don ba don shi ba da ba mu san a ina muke ko a wane hali muke a ciki ba zuwa yanzu. Da to Dakaren ya amsa masa yana mai nufar hanyar da zai samo masa abin da za su hau. Ba ƙaramin kaɗuwa cikin wannan mai jirgin ya ba, zuciyarsa ta kaɗu. Ji yake yi kamar shigo-shigo ba zurfi za su yi masa. Ya sani ya taimaka musu amma kuma daga ƙarshe ya ɓata rawarsa da tsalle. Ba tare da ɓata lokaci ba sai ga Dakare Isa ya dawo da dawakan da suka zo a kansu. Wasu suka hau mutum biyu, wasu uku. Suka rankaya suka tafi gaba ɗaya. Tunda suka shiga ƙofar farko ta cikin garin mutane suke sowa ihu da murnar ganinsu. Kafin ka ce mai labari ya gama karaɗe kowane lungu da saƙo na cikin garin Bihinar, cewar dakarun da ƙasar Baiba ta tsare sun dawo. Mata daga gidajensu suka fara fitowa suna guɗa. Sanda suka ƙarasa fada tuni ta kacame da bushe-bushen sarewa da kaɗe-kaɗe, kowa ka kalla fuskarsa wasai ɗauke da farin ciki da murna. Kai tsaye fadar da mai martaba Sarki Abdallah aka kai su, inda yake ganawa da manyan baƙi ko tattaunawa tsakaninsa da wakilansa. Na aka kai su ba ƙaramin tashin hankali mai martaba ya yi ba a lokacin da ya gan su, ya kuma ga irin mummunan yanayin da suke a ciki. Da sauri ya sa aka kira masa likitan masarauta don ya ba su agajin gaggawa. Ɓangare guda aka ware wanda ake duba marasa lafiya 'yan cikin masarautar, can ya ba da umarnin a kai su. Har sun miƙe za su tafi Madaki ya dakatar da su da cewa, na ga kun tashi za ku tafi. Amma har yanzu ban ga ɗana Yarima Sadauki. Kuma ko wani a cikin ku ba wanda ya ambaci ko da sunansa, in ce dai ba wani abu ne ya same shi ba. Don ba zan taɓa iya ko lamuntar jin wannan furucin a bakin ɗaya daga cikinku ba. Ko kyakkyawan motsi ba wanda ya yi a cikinsu, balle Madaki ya sa ran wani a cikinsu zai ce da shi wani abu. Wanda hakan da suka yi kaɗai ya nuna masa cewa da akwai wata matsalar. Kabir da ke kusa da shi ya kai mashaƙa har yana girgiza shi tare da cewa, yana ina? Me ya same shi? Garin ya aka kuka taho kuka bar shi? Yana ina? Zuciyata a cunkushe take. Ba zan iya ɗaukar wata kalma mai nauyi a yanzu ba, duk wanda ya kuskura ya ce da ni ya mutu, Na rantse da wanda raina yake hannunsa sai na sa takobi ta na sauke masa kai, sai dai uwarsa ta haifi wani amma ba dai shi ba. Ku faɗa min yana ina? Ya kai zancen da sigar tambaya cikin tsawa da hargagi. Dukkaninsu sai da suka tsorata. Salim ne ya ta maza ya ce cikin in'ina, ya ce da shi yana can. Sun tsare shi ba tare da mun san dalilin da ya sa suka aikata hakan ba. Da wani irin yunƙuri Madaki Idris ya kan Salim, da sauri mai martaba ya umarci ɗaiɗaikun dakarun da ke tare da su da su dakatar da shi, ai kuwa suka riƙe shi gam, su kuma su Jama suka wuce sashin da za a duba su. Sai nan da kwana 2 ko 3 za su gana da mai martaba. Nan fa kowa ya watse bakinsa ɗauke da magana. Kafin ka ce mai labari ya sake karaɗe ilahirin kowane lungu da saƙo cewa dakarun da aka tsare sun dawo amma ba tare da Yarima Sadauki ba. Tuni gulmace-gulmace gami da raɗe-raɗe sun fara fita. Masu ƙara ma miya gishiri na yi, masu canza ma labarin suna canzawa. Wasu ma gaba ɗaya ma'anar labarin suke sakewa. Ko ina ka zagaya za ka ga mutane kowa na tofa albarkacin bakinsa. Kin ga Zara, ki natsu ki kwantar da hankalinki. Wannan abin duk bai kai ki tada hankalinki har haka ba. Duk abin da kika ji duk jita-jita ce da kuma ƙanzon kurege. Cikin rawar murya Zara ta ce, "I dama ni ma ban yarda da duk abin da na ji ba, shi yasa na garzayo wajenki don in samu sahihancin abin da ya wakana." Sai da Sarauniya Mubina ta numfasa kana ta ɗora da cewa har yanzu ban samu damar ganawa da mai martaba ba. Tunda suka dawo ya ƙulle kanshi ya ƙi ya saurari kowa. Don haka ba ni da wani abu da zan iya ce miki game da wannan lamarin, illa dai in baki haƙuri tare da baki shawara ki kwantar da hankalinki, komai zai daidaita da izinin Ubangiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai ina cikin musiba da tashin hankali. Hankalina ba zai taɓa kwantawa ba, haka kuma zuciyata ba za ta taɓa samun salama ba. Matuƙar ban san halin da Yarima Haisam yake a ciki ba. Don haka yanzu zan nufi masaukin da aka ajiye dakarun ko ta halin ƙaƙa. Sai na samu damar ganawa da wani a cikinsu. Sarauniya Mubina ta dakatar da ita, a'a, kar ki kuskura ki yi yunƙurin aikata hakan domin wannan babban laifi ne da zai iya jawo miki fushin mai martaba, don haka kar ma ki soma. Ki jira zuwa dare, duk yadda zan yi zan san yadda na yi na shawo kan mai martaba. Har mu zauna mu tattauna akan wannan lamarin, amma kar ki azarbaɓi ki aikata aikin da na sani. Sai da Zara ta dukar da kanta ƙasa kana ta ce, ki gafarce ni ya ke wannan sarauniya, amma ba zan iya jurewa har zuwa wannan lokacin da kika ɗiba ba. Mai yiwuwa kafin lokacin zuciyata ta fashe ta tarwatse. Don haka ina roƙonki ki yi min addu'a gami da fatan alkhairi. In Allah ya yarda ba abin da zai faru da ni. Duk yadda Sarauniya Mubina ta so ta shawo kan Zara ta haƙura kar ta je, amma ina. Ta ƙi, daga ƙarshe ta ce da ita, to shikenan ki je, ba damuwa, Allah ya sa ki samu damar ganawa da wani a cikinsu. Ta ji daɗin wannan furuci na Sarauniya Mubina duk da ita ma ta faɗa mata ne kawai, amma ta san ko shakka ba ta yi ba za ta samu cikar wannan burin nata ba. Ilai kuwa sanda ta isa wurin zaratan dakaru ta iske mai martaba ya baza suna gadin ƙofar shigar. Ba wanda ya isa ya shiga sai da umarninsa. Gefe guda kuma ga Zulfa sai faman kokawar son a barta ta shiga take, amma ƙememe dakarun sun ƙi barinta. Ganin da Zara ta yi mata ne ya sa ta juya da nufin ta je ta sake wani sabon shirin, amma tabbas yau ta yi alwashin sai ta san a wani hali Yarimanta yake a ciki. Gefe guda kuma ga Madaki can a cikin wani mawuyacin hali na rashin ganin dawowar sanyin idaniyarsa. Ko ya abin zai kasance? Kacokan Gimbiya Junaina ta maida hankalinta akan duba ciwon da yake a saman fuskar Yarima Haisam da Harzan ya ji mashi. Wanda duk a zatonta barci Yariman yake. Gimbiya Junaina, zan ɗan je can baya in dawo, na ga wani ɗan ice ina son in tsinko. Kar ki je ko'ina, kin ga yamma ta fara yi, kar wani abin ya same ki a can. Ba abin da zai same ni uwar gijiyata, na daɗe ban gan shi ba. Sai yanzu muna kan hanya na gan shi, yanzu zan dawo ba zan jima ba.
Kuyanga Jazila ta ce tana mai nuna ta fi buƙatar ta bar ta ta je. Shi kenan ki je, amma kar ki daɗe kuma kar ki yi nisa, domin na san Nurain yana gab da dawowa zai tambaya ina kika tafi, kuma kin san ba zai mishi daɗi ba tunda yana iyakar bakin ƙoƙarinsa a kanmu. Ba zan jima ba, yanzu zan dawo kuma ba abin da zai same ni, na yi miki alƙawari. Da haka Kuyanga Jazila ta samu ta tafi. Ita kuma Gimbiya Junaina ta mai da hankalinta a kan Yarima Haisam. Hannunta ta sake sawa a saman kanshi karo na biyu tana ganin ciwon. Cikin sa'a ya kusa warkewa, ba shi da ƙan jiki. Da wani irin ƙarfi ta ji an riƙe hannunta wanda ba ta yi zato da tsammani ba. Har ƙaramar ƙara sai da ta saki tana "Wayyo hannuna." Ji take yi kamar za a tsage mata ƙashin hannun nata. Ke wace ce? Me kike yi a nan wurin? Wane tsautsayi ne ya kawo ki har kika zauna kusa da shi? Ita ce tambayar da Yarima Haisam ya fara yi mata bayan ya farka daga barci. Cikin in'ina ta ce da shi, "Ban gane ba. Kana nufin baka gane ni ba ne? Ni ce fa Gimbiya Junaina kuma ai." Ta kasa ƙarasawa sakamakon shaƙar da ta kai mata. Nan da nan ta fara kakari, idanuwanta suka fito waje tamkar za su faɗo ƙasa. Jikinta sai bari yake tana cewa, ba ki da hankali ne? Kin san ko shi waye? Ba tare da ta tsaya ba ta ci gaba da cewa, har yau har gobe ba a yi wata mace da ke da zarrar raɓar ko da inuwarsa ce ba in ƙyale ta. Shi ɗin mijina ne, ba wata mace da za ta kusance shi in bar ta da rai da lafiyarta, domin da ni kaɗai ya dace. Don ni aka halicce shi ba don wata sakaryar mace irin ki ba. Duk tana wannan zancen ne shaƙe da wuyan Gimbiya Junaina wacce ba abin da take hangowa face lahira. Tuni ta saddaƙar da yau ne ranar da za ta riski mahaifinta da yake can. Ƙarar saukar ice a gadon bayan Yarima Haisam shi ne ya sanadiyyar jefar da Gimbiya Junaina can gefe. Ta juyo tana fuskantar Nurain, wanda ƙarasowarsa kenan ya riski wannan al'amarin. Bai bar Yarima Sadauki ya ja numfashi ko guda ɗaya ne ba, ya danne shi ya kai shi ƙasa. Ya haɗa hannayensa biyu wuri guda ya ɗaure. Menene haka Nurain? Ka sake ni, kar ka ɗaure ni. Wace irin rayuwa ce wannan, me yasa kake haka ne? Ba zan kwance ki ba Azila, domin tun da na tunkaro wurin nan na ji kakarinta, na san ke ce. Ko so kike ki kashe ta ne? Eh, kashe ta nake son yi. Menene yasa take zaune a kusa da shi? Waye ya kira ta ko ya sa ta da har za ta je kusa da shi? Ƙazama da ita. Ina son in nuna mata shi ɗin ba irin gama gari ko sauran mutanen da ta saba cin karo da su ba ne ba. Don haka ka kwance ni, ina son in raunata ta ko in illata ta, wataƙila zai zame mata darasi ta daina kusantar duk namijin da ta gani a ko'ina. Rasa me zai ce da ita Nurain ya yi, sai dai bin Yarima Haisam da kallo yake. Da yake a matsayin Azila, gefe guda kuma ga Gimbiya Junaina sai faman mai da numfashi sama-sama take. Tausasa harshe ya ce da ita, haba Azila, me yake damunki? Kin ko san me kike yunƙurin aikatawa? Kisan kai fa kike shirin yi da ban zo ba. Cikin zafin rai Azila ta katse shi da cewa, to sai me idan na kashe ta? Tare da mijina fa na ganta har ta kai hannu a jikinsa tana taɓa shi. Ni na rasa wani irin hukunci ne ya dace da ita. Hankalina ba zai taɓa iya kwantawa ba har sai na kai ga ko da zubar mata da jini ne. Ta ƙare zancen tana mai ƙoƙarin kwance kanta, da ta ga ba za ta iya ba sai ta fara jan jikinta domin ta isa gare ta. Ganin da gaske take so ta cimma Gimbiya Junaina, Nurain ya ce da ita, wane irin hauka ne haka Azila? Wane irin baƙin kishi ne kike nunawa haka? Wai in banda abinki ina kika taɓa ji ko ganin alaƙar auratayya ta shiga tsakanin mutum da aljan? Mutumin da a kullum cikin cutar da shi kike, ta yaya hakan za ta kasance in banda? Da kakkausar murya ta dakatar da shi da cewa, idan baka taɓa ji ko gani ba, a kanmu za ka fara. Idan kuma ban aure shi ba to ba wata 'ya mace da za ta mallake shi a doron duniya, domin na sha alwashin illata ko ma wace ce. Yarima nawa ne kuma ni ni kaɗai na. Ai ko kin sha alwashin banza da wofi, domin ina mai tabbatar miki da ba abin da za ki iya mana. Muna da Allah Kuma ya fi ƙarfinki. Nan fa rikici ko musayar yawu ta ɓarke a tsakanin su Nuren. Yana yi ita ma Azila na yi, haɗi da ƙoƙarin son ganin ta kwance ta riski Gimbiya Junaina wacce a tsorace take. Sai faman ɓoyewa a bayan Nuren take. Gudu take iya gudu tana waigen bayanta, iyakacin ƙarfinta take gudun, amma duk da hakan gani take yi kamar ba gudu take ba, tamkar iska na ƙoƙarin maida ta baya. Haka take gani. Firgici, tsoro, ɗimuwa tare da kiɗima duk sun bayyana a jiki da fuskarta. Ganin alamun kamar ta kusa isa zuwa inda suka yada zango ta fara sa ran ta tsira daga mugun abin da ya biyo ta. Ta so ta buɗe murya ta yi ihu ko ta kira su wani daga cikinsu, amma ina, ta kasa. Hankali da tunaninta ya rabu gida biyu, ɗaya na kan su Nurain da ta fara ganin su, ɗayan kuma na ga abin da ya biyo bayanta. Daga ƙarshe ma zamewa ta ta faɗi ta fara murginawa har ta idasa wurin da suke. A ruɗe Nurain ya ƙarasa inda take yana mai tambayar ta lafiya, me ya biyo ta? Kasa cewa komai tai sai nuna masa hanya da ta jikinta sai faman rawa yake. Numfashinta sai kai kawo yake, ƙirjinta sai hawa da sauka yake. Ɗaga kan da Nurain zai yi ya hango damusa tsaye a gabansa sai faman buɗe baki take. Da sauri Nurain ya maida kuyanga Jazila bayan shi gami da maida dubansa kan Yarima Sadauki da ke kulle yana ta faman son kwance kansa tare da son isa inda Gimbiya Junaina take ko ta halin ƙaƙa ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.